ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddari mu da ganin wannan lokaci kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, da ke kan titin Bypass nan garin Gusau, jihar Zamfara, domin raya waɗannan kwanaki masu albarka na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. A ci gaba da tafsirinmu da muke gabatarwa a kowane lokaci irin wannan, a daidai wannan marici na wannan yini na ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan uku, miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2025 daidai. Allah ya sa mu dace. Muna cikin Suratul Ƙiyama, Sura mai ɗauke da bayanin yini na ranar alƙiyama. A karatunmu da ya gabata, mun tsaya daidai kan ayoyi da suka gabata a cikin wannan sura. Daidai na aya ta nawa? Mun tsaya daidai kan aya ta 22. Don haka yanzu za mu ɗora da karatu daidai kan aya ta 23. Nan dai muke ko an saba? To kaji mallan 21. Wace aya ce ja mu ta yi?
بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناظرة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana mana yadda al'amura za su kasance a wannan rana ta alƙiyama, domin za a raba halittun Allah mutane da aljanu ɓangare biyu. Ɓangare na farko su ne ɓangaren bayan Allah masu daraja, kama daga manzannin Allah da annabawan Allah da iyalansu da sahabbansu da mummunan Allah da musulmin Allah da dukkanin waliyan Allah gaba ɗaya, za su koma gihi guda su a waɗanda Allah ya yarda da su. To tun ga huskokinsu za a ga alamomin rahama, alamomin alkhairi, alamomin jinƙan Allah duk ya lulluɓe su. Ta yaya za a ga waɗannan alamomi ga huskokin waɗanga manyan bayi na Allah ranar alkiyama? Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya soma da bayani yana cewa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai ce wujuhun yawma izin nadira, waɗansu huskoki na waɗansu manyan bayan Allah mummunai musulmi waɗanda Allah ya yarda da su, yawma izin, wannan rana ta alƙiyama da an ka sanya ma wannan sura sunanta nadira, suna masu haske, suna masu nishaɗi, suna masu murna, suna masu farin ciki. Lamma zakara ta'ala, yayin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata annan nasa yu'thiruna ad-dunya wa lazaiziha, mutane mahi yawa suna wuri ga zaɓen rayuwar duniya mai ƙarewa, su yi ta wahala don wannan rayuwa. Ka duba wanda Allah ya sa layin karatu, tun yana nazari ana wahala da shi karatu, a je firamare ana wahala da shi karatu, a je sakandare ana ta wahala da shi, ya kammala biɗa admission a wahala, in ya samu takalifu ne zuwa makaranta ya samu admission tertiary institution wahala, ya ƙare ya tasan ma university neman admission wahala, ya samu admission wahala, registration wahala, karatu wahala, ya ƙare da wahala, sannan ya saba registration zuwa NYSC, ya kammala ga takardu sun haɗu yana neman aiki kuma a zama cikin wata irin wahala. Idan Allah mai rabo ga aikin gwamnati ko kamfani ko wani banki ko wata jama'a ta daban, to sai ya samu aiki. Daga nan sai gurace-gurace, gurin ya yi aure, gurin ya yi katon gida, gurin ya sai babban mota, gurin ya dibi yarinya da duk ƙasarsu ba mai kyawun ta ya ce ita ya kaso. Ya kammala ya haɗe su, daga nan daɗa sai magana jin daɗi, sai magana shan daɗi, sai magana harkoki. Kullum biɗe shi kai Allah ƙaro min ƙara gaba, Allah ƙaro min ƙara gaba. Wannan shi halin ɗan adam ɗan boko wanda ya samu aikin hukuma ko aikin kamfani. To in ka koma ga dangin mu ƴan uwa ƙauyawa manoma, yaro tun ana bashi kurga yana zuwa taɓi ya samu kuɗi yana sawa asusu, ya yi ciyawa ya sayar, ya yi ɗiba auduga ya adana, ya yi dako ran kasuwa ya samu kuɗi ya sa asusu. Ana nan ana nan sai a samu ƴar kurga a bashi, ya yi ‘yan buhuhuwa, ya yi ‘yan damma, ya yi ‘yan auduga da gyaɗa ya sai har zuwa wake ya haɗa ya rukunkuma, sai a sai mai awaki ko a sai mai tumaki. Ana nan ana kiwo, ana wa mai gida aiki, shi ko yana hita yana ɗan biɗa wani abu. Tun daga nan guri ya shigo, kwaɗai ya shigo, har da Allah ya sa an ka kama mai abin aure, an kai mai aure, an kai wahalolin da aka yi, an ka ɗunguza shi wani ɗaki can. Daga nan sai fara ce wani, sai wahala ta ƙaru. Daga nan sai a mutu a bashi, sai a raba gonaki sai a bashi. Shikenan ya zama mai gida, wahala ta samu, rigima ta samu. To ana nan cikin wannan tsorori, kullum sai shi ke Allah ya ƙara mai arziki, ya yi uba ne kuɗi ko ya yi uba ne noma. To haka ɗan kasuwa yake, yana bin uba ne, ana buɗe shago, ana kwance dila, ana aza riba, ana aza bashi, ana da yana ne yana koyo har ya samu nashi. In uban ya mutu an ka raba gado sai ya riƙe shagon. Shi ma daga nan zuwa aure zuwa komi har ya ƙara. To haka ɗiyan mallamai tun lokacin muna cibbo, wallahi mallan sadda muna cibbo irin wanga wata ya yi kowane ciniki, domin duk masu kuɗi da mayan sarakuna da masu kaki ba wanda ka buɗe baki sai da rubutun sha. Duk nan karkarar ta ƙasar Sokoto haka muke da su. Languna layi suka yi, ana jiran kowa ainiya a baya mai ana kiran sallah da shi ya kawa da mi. Duk mun ba sai wallahi ba iyaka. Kuma wallahi mun samu kuɗi da muka gane abin ya ba da kyau, mun kai badiya, mun ka nemi ga har Allah. Allah ya gafarta muna. To ko yaya dai abin yake, galibi waɗanda Allah ya wa muwafaka cikin waɗanga tsare-tsare sai su yi ta imani, su yi ta musulunci, su yi ta ibada. Duk wannan rigima ta arzuka ba ta raba su da Allah. To irin su ne in sun ta yi lahira sai Allah ya haɗa su da manzanni da annabawa layi guda, da waliyan Allah da musulmin Allah da mummunan Allah layi guda, maza da mata gaba ɗaya sai Allah ya aje su gehe. To ya za a gane Allah ya yarda da su? Ta huskokinsu. A ga huskokinsu na ta annashawa, suna ta murna da warin ciki. Don a jawo hankulan mu zuwa ga biɗa wannan matsayi, Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira, waɗansu huskoki ranar alkiyama ran nan suna cikin jin daɗi, suna cikin warin ciki da murna. Allah ka sa muna daga cikinsu.
Lamma zakara ta'ala, yayin da Ubangiji ta'ala ya faɗa annan nasa cewa su mutane yu'thiruna duniya, suna zaɓar rayuwar duniya ne, wala za'iziha da daɗaɗanta, amma suna barin abin da ya wajaba su biɗa na alkiyama, alhali ita wannan rayuwa da daɗaɗanta alfaniya masu ƙarewa ne, alal akhira akan rayuwar lahira, wa masarata habbaqiya, amma ita lahira duk abubuwan da aka gare ta masu tabbata ne. Wasafa ma yakunu yawmal qiyama, Ubangiji ya sifanta abin da zai kasance ranar alkiyama min inqisamil khalqi ila fariqaini, ne yadda za a raba halittun Allah zuwa kashi biyu, jama'a biyu, abrarun wa fujarun, da bayan Allah masu biyayya masu da'a da bin abin da Allah ya aiko musu ta hannun manzon Allah Annabi Muhammadu, suna cike da tauhidi, suna cike da musulunci, suna cike da imani, suna cike da takawa, suna cike da ikhlasi, suna rungume da alkur'ani riko na shari'a, suna rungume da sunnan manzon Allah, hadisan manzon Allah. Duk abin da za su yi sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah ya koyar da su. Irin waɗannan su ne ake kira musulmi na ƙwarai, ahlus sunna, ma'abuta hanyar manzon Allah. Allahumma ja'alna minhu. To su ake kira al'abra, bayan Allah barrantattu masu biyayya ga Allah. Kashi na biyu wa fujjarun, sannan akwai waɗansu fajiran bayi masu yajin rai, mutakabbirai, waɗanda na yi takama da ni'imomin da Allah ya ba su wannan gida mai karewa na duniya. Su ne rundunonin kafirai da rundunonin mushrikai da rundunonin munafukai da musulmi maɓannata masu aikata kaba'irori. Musulmi ne lahiya lau, suna da imanin su cikakke, amma duk wata ɓanna wadda Allah ya hana sai sun yi. Ana samun haka nan cikin mutane ko ba samu? Wani in ya kama sallah sai ka gaji ka bashi, ba kai iyaka ta ba in dare yayi, amma da safe in ba azumi ya kai ba sai ya dura giya, yayi malaluwa, ya yi tsari, ya yi tutu cikin kaya, ya wanke, ya tai office. Ba ka ce mai kayari yana nan musulmi. Shi ko wani duk mai atan wata gita in dai tana ba shi haɗin kai yanzu yana ji haka ne ciki. General senior fasiki annan babu ruwa ne. Sai dibi warin uwa ta sai ce yariya ta ho, sai dibi ya ta dibi ɗaya ta ƙauna ta ƴan uwa ta wadda duk shekarun irin sai ce duk yara ne na, duk ƴan mata ne na. Duk wadda ka yadda ta aji gelanta ko zaninta ko hijabinta ko niƙabinta yanzu yana kai ta baro. Amma akwai imani, akwai musulunci, kuma akwai sallah. Sannan shi ko wani duk abin da an naka ba'ira bai yi, amma musiba ta zakka bai yi. Sai dai a mutu inda Allah duk bala'in da zai shi, amma wallahi bai ɗiba kuɗi ba wani gaban za bai mai aikin komi ba. Duk wa'azojin ga da muka yana ji ana ta waɗi kaza yana eh mun fahimta talauci yadda me ku mun ƙi ba ku. Akwai su jama'a ko babu su? To duk irin waɗannan bala'in da zai same su na fajirci hana zakka ne. Wani shi ko komi yana yi da zakka da sadaka da alheri da taimako duk yana yi, amma bai san darajar uwa ta ba. In ka ga uwa ta tsammani ka kai kakan lebarori ta duk waya hajiyoji sun kwanta saboda mi yunwa, ba sutura, ba abinci, ba abin sha, ba muhalli, ba murna, ba farin ciki, balle ya kai ta haji ko umra. Amma ya zo birane ya to ya aure waɗanga masu alama ƙosai ya adana ta ci da su gaban zaga uwa ta yana fama da bala'i da ana samu haka ne ko ba samu? To shi fajiri ne wurin tawaye haƙoƙin iyaye. Shi ko wani komi yana yi da uwa ta da uba ne, hawanki yana yi musu da guga da komi, amma amana ta kowa ta shiga hannu ne sai dai a anshe ta inda Allah. Shi as the top senior manjagara ya canye kayan gwamnati ya kwanci ne, ya canye kayan bayan Allah ma'aikata ya kwanci ne, ya canye kayan 'yan kwangila ya kwanci ne. Sannan ku talakawa duk alherin da an ka ce a yi tare da ku in ya faɗa gare sai dai ku bari Allah ya samu. Ana samun irin su cikin jama'a ko ba samu? To shi fajirci ne na ce amana ne. Sannan akwai waɗanga miyagu da Allah ya nakasa bana masu kwashe kayan abinci su ɓoye, suna jiran Allah ya ƙara bala'i su hito suna takama suna lullunka muna. Eh, 'yan kasuwa gare ka an ka ja. To su ko kaga bajirai ne wurin ɓoye kaya ko? To amma dai bana ba a sha da daɗi ba. Don an ce sun ɓoye kaya sun faɗi.
Yadda Allah ya kada kayan abinci, Allah ya kada kayan marmari haka nan. Duk inda kaya suke masu ma'ana zuwa ga musulunci da musulmi, Allah ya ƙara kashe su. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, ina son in jawo hankulan mu na matakai na fajiran bayi daban-daban. To su waɗanda a fajiran bayi masu ɓanna da ba su tsoron Allah. Wal ma'ana, mala ya ce abin nuhi da wannan ɓangare biyu na bayan Allah masu ɗa'a, masu biyayya, barantattun bayi, na masu saɓon Allah fajiran bayi, wujuhu ahli sa'adati yawmal qiyamati, fuskokin ma'abuta arzukan Allah gobe lahira ranar alkiyama, mushriqatun hasanatun mudi'atun, suna gwazgwazniya saboda haske, suna walƙiya saboda hasken da Allah ya sargawa ga huskokinsu, don sun zo ma Allah da ayyuka na ibadodi da ɗa'o'i wanda yake buƙata, kuma ya yarda da aikinsu, radiyallahu anhum wa radu. To irin waɗannan su ne za a ga huskokinsu na ta haske. Allah ka sa muna daga cikinsu. Amma su miyagu huskokinsu da kasan taya mota ta ɗwaɗe baƙi ƙirin. Nan mutum ko ɗan ƙosai ne, lahira baƙi zai koma. Miyagun bayi, babban abin da zai sa a gane su, za a ga huskokin nan murtut, ba alama rahama Allah, ba alamar jin kai, saboda tun daga ƙwaƙwalwa ta har zuciya har jiki yana jin lalle shi guzuri ne wata zashi. To ko nan duniya an ka yanke mutum hukuncin kisa daga kotu, kadi ba huska ta ya gani, ya tabbatar da ba makawa kashe shi za a yi ko. To za ka ga idanu na tashi wa da kasan mutum ya ji aradu. Alamomin halaka sun tabbata. Allah ka tsare mu daga shiga irin wannan yanayi. To mu yi ƙoƙari mu zama musulmin kirki, mummunan kirki, masu tauhidi da aqida, mu yi ma Allah ibada shi kadai, mu kuma bi sunna ga ta manzon Allah, babu kisa babu wannan. Kuma baiwa ce Allah yana bayarwa ga waɗanda ya ga dama. Allah ka sa mu daga cikin su. To don haka an raba bayin Allah ranar alkiyama kashi biyu, da masu fararen huskoki da masu baƙaƙen huskoki. Su waɗanda adda fararen huskoki, min asarin na'imi, daga alamomin ni'imomi da Allah ya ba su za su ɗauki hasken, wa bashashatu sururi, da sakin huskoki na farin ciki. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya yabe su a wata aya ya ce ta'arifu fi wujuhihim min nadratin na'im. Zaka iya gane huskokin bayan Allah na ƙwarai ranar alkiyama, haske na gwazgwanniya, farin ciki na bayyana fi wujuhihim, a cikin huskokinsu, nadaratan na'im, haske da natsuwa da kwanciyar hankalin ni'ima ga sunan suna bayyana zuwa gare su. Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
إلى ربها ناظرة.
Ila rabbiha nazira. Mummunan Allah, musulmin Allah, waɗanda Allah ya wa mana ni'ima da hasken huskoki da farin ciki, ila rabbiha nazira, suna masu duba da kallo zuwa ga ubangijinsu. Ai tanzuru, huskokinsu na kallo ila jalali rabbiha, zuwa ga girman ubangijinsu. Ashe wannan ya nuna kenan ranar alkiyama Allah zai yarda waɗansu bayi masu daraja gare shi su gane shi. Amma nan duniya babu wanda ya isa ga Allah, babu shi. Domin Allah da kai ne ya faɗa mana cewa la tudrikuhul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Allah madaukakin sarki ya ce la tudrikuhul absar, idanu wurin gani na halittun Allah gaba ɗayansu ba su iya riska su gane shi. Amma shi Allah yana ganin wuraren kallon bayi gaba ɗayan mu duka, don shi ya samar da su gare mu. Amma ranar alkiyama Allah zai gwada ma mummunai yanayi ne su gane. Daga cikin manyan magabata akwai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce abin da a cikan ni'ima a rayuwa ga ta duniya, mutum ya gama rayuwa ya mutu musulmi. Cikan ni'ima kuma ranar alkiyama a gama hisabi ya ji shi aljanna. Shi at-tamamun ni'ima, ni'ima duk gaba ɗaya duniya da lahira an cika ma ita. Amma don ka samu duniya ka ji daɗi, ka samu arziki ka ji daɗi, ka samu mulki ka ji daɗi, ka samu kuɗi ka ji daɗi, ka samu ilimi ka shahara, ko ina ana ta bayaninka, duk ba ne yake ba, sai an yi sikiri ne an ga mutum ya ƙetare zuwa aljanna. Allah ta'ala ka wadata mu da ganewa da wada za mu shige aljanna babu bala'i. Duk rigingimun da ka gana yi nan duniya duk musahabi ne, rigingimu na ranar alkiyama. To inda uba na ganin ɗa ne ya tunkuɗe shi ya yi niyya don ya samu ya wuce aljanna. Yau mai firul mar'u wa ummihi wa sahibatihi likulli imri'in minhum yawma idhin yughnihi. Wa wadi ga magana.
Akwai mai iya canza ta? Shi kaga na Hassan da Husaini kowa daban yake. Daddy da daughter kowa take ne shi ke. Wife da husband kowa bai san inda za shi ba. Bale makwabci da makwabci ko schoolmate. A lahira ai babu schoolmate. Sai in ka samu shiga aljanna, duk ɗan aljanna ya zama mate. Kai, Allah ka samu shiga aljanna. In waiwaya in ga duk abokan zama. Ko da nika diba da sai in ga head of service. Mallam Kabiru ga yare ce ya taka aljanna, ce to da dama. In na waiwaya da in ga Mallam Hamza Kaura ya ce ritaya ta biya. Ashe ka ta azkaru. Allah ka ba mu aljanna. Billahi lazi da mun ci kayan arziki. Don haƙoran gada gani. Wayo. Ba ni ɗaya na ba wallahi, har da ku. Kowa aji tire ni ne yana ganin aya. Allah ka samu cikin masu wararen huskoki. Ila rabbiha nazira, suna masu duba zuwa ga ubangijinsu. Ai tanzuru ila jalali rabbiha, huskokin mummunai na kallo zuwa ga girman ubangijinsu. A'azamu na'imun li ahli aljannati, babban ni'ima wadda ta hi girma ga 'yan aljanna a cikin aljanna, ru'yatul maula jalla wa ala, shine Allah ya yarda ya bayyana 'yan aljanna su gane shi, yayi komi daɗi. Wan nazari ila wajhil karim, da kallon Ubangiji zuwa ga huskar sa mai girma, bila hijabin, ba tare da wani shamaki ba. Qala al-Hasan al-Basri, malam Imam al-Hasan al-Basri ya ce, tanzuru ila al-khaliqi, idanun mummunai 'yan aljanna suna kallo zuwa ga mahalicci ba tare da wani shamaki ba, ba tare da wata wahala ba. Wa bi zalika waradatin nususu, da haka ne nassoshi sun ka taho waɗanda ke da tabbacin ranar alkiyama 'yan aljanna a gidan aljanna za su rinka duba suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Ya Allah, ka wadata mu da zama daga cikinsu. Kamar yadda Allah ya faɗa yana cewa,
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Lillazina ahsanu, Allah ya ce ga waɗanda suka kyautata ayyuka, suka yi ayyukan da Allah ya ce su yi daidai da koyarwa Alƙur'ani da koyarwa sunna da koyarwa shari'a musulunci, suna da sakamako wanda Allah ya ba su wa ziyada da kuma ƙari. Sannan Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa wa wujuhun
ووجوه يومئذ باسرة.
Wa wujuhun, sannan kuma waɗansu huskoki a wannan yini na ranar alkiyama, yau izin wannan yini, basira, suna cikin mummunan hali, suna cikin mummunan yanayi, suna cikin ɗaurewa da bushewa fuska da ɗaurewa fuska. Haka Allah zai tatta da su, sun jiya ga jikinsu wurin azaba za a kai su. Ai wa wujuhun yawmal qiyamati, waɗansu huskoki na miyagun bayi daga cikin bayin Allah ranar alkiyama, waɗanda afajiran bayi, abisatun, suna masu ɗaurarin huskoki, murtut, babu wata alama alkhairi tare da huskokinsu, domin da gani sun san cewa makamashi ne na wuta Ubangiji. Akwai mai son ya wayi gari lahira yana cikin 'yan makamashi ga wuta? To mu riƙe musulunci da kyau, mu hita batun shirka, mu riƙe imani da kyau, mu hita batun kayirci, mu zan masu imani, mu zan kuma masu bin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Allah ta'ala ya wadata mu da haka. Ai shadidatul ubusi, idanunsu na cikin tsananin ɗaurewa, huskokinsu na cikin tsananin ɗaurewa. Wa hiya wujuhul ashqiya'u, su ne huskokin matsiyatan duniya, matsiyatan lahira. Ahlul jahimi, yan wutar jahimi, waɗanda za a sa wuta wadda ta yi kowace irin baki. Duk wuta da ka sani gired gired ne, amma mahimuni daga cikin wutaitai wutar jahim, don ita baki kirin take, wutar gawai ce. Saboda haka wadda take gawai, duk abin da ya shiga cikin sai koma gawai. A ta rikida su, ana birkiɗa su, ba rayuwa mai kyau, ba mutuwa, abadul abadi, wahala kullun. Allah ka yi mana tsari daga shiga wuta. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce,
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Tazunnu, tana tsammani, tana sakankancewa, an yuf'ala biha faqira, a aikata mata mummunan sakamako wanda yake mai nauyi, mai bakin ciki na afkowa azaba nan take. Sun tabbatar da cewa lalle yanayin da sun kace cikansu, to abin da zai bijiro shine na jefa su gidan azaba mafi girma daga wanda an ka gwada musu. Allah ya kiyashe mu. To sai ya ci gaba.
كلا بلغت التراقي.
Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ce kalla a'aha idza balagati taraqi, idan ɗiban rai, sadda Allah aiko mala'iku su ɗibi rayun bawa, suna matsa daga goshi zuwa hanci, daga hanci zuwa baki, daga baki laɓa, daga laɓa zuwa ga haɓa, daga haɓa a zo ga maƙogaro, daga nan a zo ƙarshen wannan kwakwalo na wuya, sannan a dankari cibiya, a dankari ƙirji, a bugi zuciyar bawa, sannan a matso hanji ne da kayan ciki ne, sannan a matso 'ya'yan zakari ne, a maci zakari ne, a raba wahala ƙafa ta biyu sai sun kai ga dogadogai inda yatsunsa, sannan ko mala'iku su matso shi, kuma rayuwa ta sheko da gudu ta dawo, kuma su koma matsa ta ta koma. To haka za a yi ta yi, rayuwa na ita tana dawowa tana komawa, tana dawowa tana komawa. In bala'i ya yi bala'i, matsa da damƙa da kamu na mala'ikun ɗiban rai na kai gaya, sai idanun bawa su ɗora birkiɗa, suna juyawa suna komawa, suna gwasgwada suna birkitawa, ga su sun yi to ba a saba ganin haka ba. Daga nan sai a ga shida tana tahiya kaɗan kaɗan, ta dawo ta koma, ta dawo ta koma, tun twari sai a bar twari, moci sai a bar moci. Daga nan kawai sai ka sai a ga mutum ya hannuwa sun yi daban, kai ya yana haka. Mai aukuwa ta yi mutuwa ta gama aiki da shi kenan, ta baku da gawa. Kuma duk gaba ɗayan mu nan kowa sai ya ci karo da gaba ya Allah. A to ubanka ya mutu balle kai, sannan uwarka ta ya kai ma dole ka bi su ko a ka dai gyara halinka. Allah ya ba mu ikon dacewa. Saboda haka ya waje ba kowa ya tanadi da guzuri, ya tanadi imani kayan wa rana ta zo. Allah ka ba mu husnul khatima da cika da imani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin da haka ta faru, iza balagati taraqiya, idan hauhawa na ɗiban rai ya kai matuƙa gaya ƙarshe wurin fisgewa, to wannan lokaci ne rayuwa za ta kasance cikin wani irin yanayi mawuyaci na cewa ta taho gargara. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
وقيل من راق.
Ai bi ma'ana abin nihi, idza balagatin nafsu, idan rai ta kai matuƙa a taraƙiya wajen ɗiban rai lokacin hauhawa ga gabbai har zuwa wurin da za a cire ta, wakila sai a ce waɗanda a kusa gare 'yan jinya da 'yan gani da 'yan zuwa ziyara da sauran masu aiki, nas nas da likitoci da consultant da duk wani wanda ke ba da gudunmawa a wurin jinyar marasa lahiya, su taru, kowa da ra'ayi ne, kowa da magana ta yi. Wakila suna cewa ai man haula huɗu wanda a gehensa, man raƙo, wane ne wanda za ya taho shi mishi ruƙiya, shi mai addu'a, ciyo ya kai gargara, wahala ta kai wahala. Ina za a kirawo wanda ya ƙware ga ciwon wani? Ina za a kirawo likitan da ya ƙware ga ciwon wanci? Sai haga masu jinya, ko ‘ya'ya ne, ko maza ne, ko dangi mata ne, ridididi ana ta bida, ina likita, ina wanda ya kula da magani, ciwon baba ya tashi in ubansu ne, ciwon ina ya tashi in uwarsu ta, ciwon hajiya ya tashi in uwar gida ta, dattijo ya rikice muna. Sai a yoru da kayayyaki, na'urori, a dawa a azamai goshin nan ga hanci. Mai yawanci asibiti duk wanda ga azama kogon nan, in dai dan uwanka na yi niyya bi dan likawani. Ai da kaga sun aza mutum kogon nan, ana faɗa ana daddawa suna koran mutane, sun san ta yaya zai yi. Alama ce kai in ka san addini da kaga haka sai ka ta zuwa bidan likawani. Amma sai a ta faɗi ana hope da saura, ba ran da likita zai ce ma ubanka zai mutu, ko ya ce ma uwarka fa za ta mutu. Kun taɓa ji? Sai dai ya taima amfani da experience da ƙwarewa, methodology na waɗin ai ko shi ya mun sallami wata ta taki, in ya ga ta miƙe sai ya aza ya giya ta, sai ya ce over nas, sai su naɗe shi, ko sai ya biyo ta hanya sai ya gudu. Har a gama jana'iza ba ganin likitan da ya diba uwarka in ta mutu. Wannan yana daga cikin asirin likitoci. Allah ya ƙara musu ƙarfin imani. Da taimakon jama'a kayan su ma su mutu a yi naɗi a yi musu sallah. Na Allah ya shahara, kowa kashewa yake. An taɓa ganin likita ya ba da magani kayan ya koma ofis ya faɗi, ashe ya mutu. Waɗanda ka jinya sun kawarke, kowa ya gida cikin harka arziki. Aikin wana ashe ka gane mu ma bai wuce na Allah ya kashe ni ba a taro a yi sallah ya jima.
In ko Allah ya kashe ku, addu'a free of charge. Allah shi raya mu rayuwar musulunci. Ashe ba mai sai fanfari. To shine in wannan al'amari ya kai al'amari, yan jinya sun rikice, wakila sai a ce ga man haulahu, waɗanda ake waye da shi mara lahiyan nan, maraƙo, wane ne wanda zai zo shi mai ruƙiya, shi mai addu'a, ya roƙa mai Allah sauƙin wannan lalura, ay yurqihi, wanda zai yi mai addu'a ruqiya, li yashfiya, domin ya warki. Ai anna raqi, a ɗora kiya ana cewa ina mai addu'a, i'tu bihi, ku yi niyya ku taho da shi. Kafin mai addu'a ya zo ko mai magani, Allah ya riga ya cire rai, magana ta ƙare. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce wa zanna annahu
وظن أنه الفراق.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, zai ce wa zanna, ya yi tsammani, ai aikana man balagat nafsuhu zalika, duk wanda rayuwa ta yi an ka zo mala'iku sun kamace shi har ya kai ga irin wannan matsayi, rayuwa ta ta kai matuƙa ga wahala, ta kai ta dawo, ta kai ta dawo, tun ana da shekaru an canye, watanni sun ƙare, makonni sun ƙare, ranaku sun ƙare, an zo awoyi, sakan na ƙarshe wanda da gare Allah ya kawo mutuwa ga bawa, an kai ga wannan gargara. To wannan lokaci mutum yana tsammani, yana tabbaci gaji da yaka jin mala'iku na matsatai, annahul firaqu, lalle wannan karo shi an lokacin rabuwa tai da duniya. Ai da yawa wani mara lahiya zai ce suwa ne suwanci, don Allah ku yi haƙuri, kar ku wahala, wanga ciwo ba mai bari na ba ne. Ba a samu haka nan. To ana gwada ma wasu bayan Allah alamomi. Za ka ga wani lahiya ta sai ya zauna yana hira da jikoki, yana waɗin wagga shekara ina ganin in ni ta na kai ƙarshe, ba a baɗi da ni. Kuma cikin ikon Allah sai ga ya wuce. To Allah yana wa wasu ishara ga mutuwa. Kai ta ganin abubuwa haka dai, kana ta jin tsoro, kana gani da in Allah ya ma hankali sai ka ware gyara tarinka da Allah. In lokaci kana kalmar shahada sai ka wuce, ka yi tahiya mai kyau. Allah ya ba mu cika da ita. To shine in Allah ya kawo waɗannan alamomi na fita rayuwa, to duk wanda haka ta faru gare, annahu, lalle cewa shi ya tabbatar da alfiraqu, rabuwa ta taho. Firaqul liduniya shine rabuwa ta da duniya bale sauran mutane. Ya Allah, duk sadda ajalinmu ya ƙare, Allah ka ba mu cika da imani. To ci gaba.
والتفت الساق بالساق.
Waltafati saqu bisaqi, ƙafa ta dama ta harbe da ƙafa ta hagu, hannu na dama ya sarɗe da hannun dama. Mutum saboda jin wahala yana mara lahiya ya watsar da kayan jinya, ya damƙo hannu ne nan, waga ƙawa ta sargawo ƙawa ta yi, yana ganin in haka na zai ji sauƙi. To in an kai ga wannan hali, to magana ta ƙare, dukkan hujjoji na mutuwa sun bayyana. Waltafati saqu bisaqi, wato ƙwabri ya haɗu da ƙwabri, hannu ya haɗu da hannu, gaba ta haɗu da ƙafa. Ai ihda saqaihi bil ukhra, ɗayan wato ƙwabrukansa guda biyu duk sun gabe da junansu. Don me haka take faruwa ga marasa lahiya? Inda mautu, a wajen mutuwa. Aw iltafat shiddatu firaqid dunya, ko tsananin wahalar da yake ji zai rabu da duniya zuwa kabari, zuwa barzahu, zuwa lahira. To wannan tsanani na sa ya ta buge-buge da ƙawahu, ya ta buge da hannuwa. In yana bisa gadon asibiti ya zabura ya yi sama ya faɗo, a dahi a mai sai ya tashi. Ana samu haka na wurin jiya ko ba samu? Wahaloli ne na ɗiban rai, kowa daga yadda Allah yake kawo mashi. Kamar yadda Allah ya muna bayani a cikin waɗanga ayoyi, za a raba bayan Allah kashi biyu lahira, da bayan Allah mummunai, da bayan Allah kafirai, da bayan Allah barrantattun bayi, da bayan Allah fajirai. To haka nan ma wurin ɗiban rai kashi biyu ne. Mala'iku in sun taho ɗiban rai iri biyu suka yi. Akwai waɗanda wurin ɗiban ransu daɗi ma suka ji wanda ba su taɓa ji ba zaman duniya. Sannan wasu in za a ɗiban ransu ba gida ba ko unguwa sai ran kowa ya ɓaci. Ku tambayi masu aikin kwana asibiti, in za a ɗiba ran wani da daddare har gowa ce sai ta hana kowa kwanci. Duk mai ƙaramar rashin lafiya ga ya miƙe yana waɗin mika waro a ce wani na ana gumka ta yi. Wani in sa ta wai bai riƙe ba zai ce don Allah a sallamai. Da Allah zai bayanin wanda aka ɗiba rai, wallahi sai da ya yi rantsuwa. Kuma sura guda Allah ya sauka wadda aka ɗauke da bayanin ɗiban rayukan bayi. Ubangiji ta'ala ya ce wan
والنازعات غرقا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan zi'ati garka, kuma ina rantsuwa da mala'iku masu ɗiban rayukan miyagun bayan Allah garka da tsanani da wahala da musiba kayan su cire rayukansu. Allah kada ka sanya mu cikin irinsu. Daga nan sai Allah ya faɗi ɓangare na biyu.
والناشطات نشطا.
Wannan shiƙwati, kuma Allah ya tabbata ya girmama yana rantsuwa da mala'iku masu ɗiban rayuka da nishaɗi da sauƙi da murna. Irin su ne mata da miji sun kwana tare an yi sunna, ta haita ta girka abin kari tana gyara ruwan zahi don yayi wanka, tana towa ta ce tashi ashe ya mutu. Ba yawu ga baki, ba majina ga hanci, ba kwantsa ga ido, kunnuwa lahiya lau, ya ma canza halitta kamar da ɗaya duniya wani farin ciki ya samai. Ashe wurin ɗibar an ɗebire ne da sauƙi cikin imani. Bai wa da kowa ba, duk shi hida ko bai muku tutu ba, ba inda ya muku najasa ko bauli. Saboda haka ta masu wankin gawa babu doguwar wahala, a naɗa mai likawani cikin annuri, ko da kuta gawa kuna ganin ta sallah tsatsatsaf, sannan ana ɗauka zuwa kabari ana aje sai ga ya daidai da kabari, komi nashi ya ta yi zakyawo relevant aikin wani. To wani wuri tun wurin ɗaukar gawa wani za ka gane wagana tana cikin ni'imar Ubangiji. Amma wata gawa da an kawo ta gagga mutane na haka, kowa na daƙe hanci a dai niyya a ruhi ta sha ma mutane mi gare ku an kajiya. Allah kada ya samu cikin irin waɗannan. To ashe ya nuna kenan haurin ɗiban rai mummunan bayi wanda aka ɗiban su cikin sauƙi, muyagun bayi ana ɗiban ransu cikin mi, cikin tsanani. Ashe mu zabura ga ayyukan imani don mu zama cikin waɗanda za a ɗibar ayyukansu cikin sauƙi. Allah ya wadata mu da husnul khatima. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa
إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka ne, yawma izin wannan rana almasaqu, wadda za ka gama buge-bugenka a cire rayuwarka shikenan ka haɗu da Ubangijinka. Ai as-sauqu, gargadawa da korawa da za a yi ma yanzu bayan an ɗebe marai, to za ka koma ne zuwa ga Ubangiji. Magana zuwa wani yanki ko wani gari ko wata jiha ko wata ƙasa duka an ƙare. Shikenan yawo na duniya ya ƙare, zaman duniya ya ƙare, aure ya ƙare, sunna ta ƙare, komi ya ƙare, an koma cikin rayuwar kabari da barzau. Shine Allah ya ce ila rabbika yawma idhinil masaqu, makoma inda za a gargada ka a mai da kai, ila rabbika ya tabbata zuwa ga Ubangijinka. Kuma yawma izin wannan rana ta alkiyama za a tayar da kai a yi masa sakamako don a gargada ka zuwa inda ya dace da kai. Ashe lahira wuri ne da za a yi sakayya a baiwa kowa sakamako. Ya Allah ka ba mu an kyakkyawan sakamako. Ai idza balagatin nafsul hulqum, idan rayuwa ta kai matuƙa zuwa ga jiyojin waya, sadda mala'iku za su damƙe rayuwa su ɗebe ta, tusaƙo ila hukumi rabbiha, ana korawar rai ila hukumi rabbiha zuwa ga hukumcin ubangijinta. Wala radda li zalika, kuma lokacin da Ubangiji ya ba da umarnin ayi haka, to babu wani duniya wanda ya isa ya mai kai da hukuncin Allah a dawo da rayuwar. Saboda haka ya ku musulmi mu sani muna dab da huskantar wa gaba Allah mutuwa. Jarirai sun tahi, matasa sun tahi, masu rarrahe, yan koyon tahiya sun tahi, masu gudu sun tahi, an wa wasu kugunu ba su warke ba sun wuce. Bale kai da har da 'ya'ya da iyali har da jikoki. Shekara ka laso 50, 60, 100 zuwa 70 duka, amma har yau baka da hankali ka fara tunanin yaushe za ka shiga ƙasa. Sai tanadin zama ga duniya da ba ta da amana. Ya ku musulmin Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya tabbata ga gyara hali ne da samun guzuri na haɗuwa da gaban Allah mutuwa. Hadisi ya tabbata a cikin sunna min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu akthiru min dhikri hadhimil lazzati, ya'ni al-maut. Daga Abu Huraira Abdurrahman Allah yarda da shi ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa gare mu gaba ɗai, akthiru, ku yawaita min zikri hadhimil lazzati, Na tunanin mai yanke daɗaɗa gaba ɗaya na gidan duniya, aka ce ita ce mutuwa. Da mutum ya mutu, ya ba amarya ta yi sai ta kaba, ya ba uwar gida sai ta kaba, dangi sai dai su yi mai addu'a, masoya su yi farin ciki da Allah ya sa cika da imani, maƙiya su ci gaba da watsa shari, minahikan Allah su haɗi abin da bai yi ba su haɗi, amma dai ya bar duniya, ya bar 'yan duniya, ya koma kabari, ya ta inda Allah. To shine annabi ya ce mu yawaita tunaninta ko yaushe, tunaninta na cikin kwakwalwarmu don koyaushe tana iya tahowa. Ya Allah, ka gafarta mu marigayenmu, ya Allah, ka ba mu sa'a cikawa da imani. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
فلا صدق ولا صلى.
To bayan an bayyana mana halayen ɗiban rayukan bayi da wanda za su kasancewa gobe alkiyama, to sai an ka juya da mu zuwa ga wasu bayanai don mu ji tsoron Allah kada mu yi halaye irin nasu, kamar yadda za mu gani a cikin wannan ayar da ta tafi. Thumma akhbara ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari, ma'ana ya bayyana ya faɗi ini hukunci da bai zuwa an halin jahilil mukazzibi, daga yanayin halin mai musu da addinin musulunci da alƙur'ani da sunna da manzancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, almukazzibu mai ƙaryatawa gare su duka. Faƙala, sai Allah ya ce, fala saddaqa, bai yi sadaka ba. Ga dukiya Allah ya bashi, ga arziki Allah ya bashi, ga wadata Allah ya yi mai, ga ni'ima Allah ya bashi kowane ɓangare, amma duk abin da Allah ya ce a yi na hidda haƙi na Allah bai hitawa. Baya sadaka ta dole, ita ce zakka, ya hitar da ita ko ta dabbobi ce, ko ta kuɗi ce, ko ta abin noma, ko ta zinari ce, ko ta abin da ya kamata na haƙoƙin shari'a a hidda zakka, bai zakka. Sannan kuma baya sadaka, sannan bai taimako, kuma duk gudunmuwar da za a bi da'awa Allah ko bayan Allah taimako, shi babu nashi ciki. Iyaka ɗan gadi ne ya tara, ya ƙara tarawa da shirin ƙara gwargwajewa ya tara, amma dai babu sadaka cikin dukiyarsa. To irin wannan bawa wanda ya kasance mawadaci, fala sadaka, amma bai yi sadaka ba, ba nan ɗai ba, wala salla, kuma bai yi sallah ba, bai sallah, ko kuma yana yin sallah amma walakantatta, ko ya zama cikin masu tariku salati, in yayi ta sahi ya ƙi yin ta azhar, in yayi ta la'asar ya ƙi ta isha'i. Kaga bai ba da salloli wanda Allah ya aza su ga sauran musulmi ba. Fala saddaka, ko kuma bai gasganta da Allah ba, bai gasganta da manzon Allah ba. Fala saddaka, bai gasganta da alqur'ani ba, bai gasganta da sunna ba. Fala saddaka, bai gasganta da yinin tsayuwar alkiyama da abubuwan da Allah ya ce zai za su faru a ciki ba. Ai wa lam yusaddiq bil qur'ani, kuma bai gasganta da alqur'ani littafin Allah ba. Wa lam yasil, kuma bai zan yana mai sadawa ba. Falam yusalli, bai zan yana yin sallah ba lirrahmani, ga Allah mai baiwa da rahama ba. Wane ne wannan mugun bawa da sanadin haka Allah ya zo da bayaninsa cikin alkur'ani don tsoratarwa ga sauran bayin Allah? Malamai da yawa sun tahi akan cewa nazalat fi Abi Jahali, wannan aya ta sauka ne ga Abu Jahal. Wa kadat an tasraha bihi fi qawlihi, kuma ta kusa ta bayyana game da shi a cikin hadarsa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin aya mai zuwa.
ولكن كذب وتولى.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, walakin kazzaba, sai dai shi Abu Jahali da sauran kafirai irinsa ya ƙaryata duk abubuwan da an ka taho mai da su na musulunci. Wata walla, kuma ya ba da baya, ya juya yana taƙama, yana bugun gaba, yana alfahari da shi bai yi imani da Allah da manzon Allah ba. Ai walakin kazzaba bil qur'ani, sai dai shi ya ƙaryata da alqur'ani. Wa a'rada anil imani, kuma ya ba da baya ya fanɗare da bijirewa daga yin imani da Allah da manzon Allah da sauran dokokin musulunci. Ba wannan ɗaya yayi ba don ya nuna ma manzon Allah, ya nuna ma musulmin Allah cewa bai yi imani da Allah, bai yi imani da abin da manzon Allah zo da shi ba. Sai ya ci gaba yana takama kamar yadda Allah ya ce.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Thumma zahaba ila ahli, sannan ya tayi zuwa ga iyalansa. Ya tamadda, yana girman kai, yana taƙama. Ibaratun anil mutakabbir, wannan sifa ce da ke bayyanawar mai girman kai, wal khuyala, da kuma yanayin sifa ta taƙama. Shi a abin da yayi bayan ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah. Sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
أولى لك فأولى.
Wahala ta tabbata gare ka, azaba ta tabbata gare ka, fa'aula, kuma azaba ta tabbata gare ka, azaba ta tabbata gare ka. Ma'ana farkon rayuwarka duniya wahala da azaba, ƙarshen rayuwarka wahala da azaba, ranar alƙiyama wahala da azaba. Haka Allah zai lulluɓe shi da azabobi da wahaloli gaba ɗaya, babu ranar ni'ima Allah zuwa gare shi. Shin ya ku musulmi, akwai mai fata irin wannan ya same shi? To mu ji tsoron Allah, mu zan musulmi na ƙwarai na kirki, mu guji halaye irin nasu Abu Jahal. Waruwa, an ruwaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akhadha bi yadi Abi Jahal thumma qala lahu, ya kama hannun Abu Jahal ya riƙa, sannan ya ce gare shi: aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Azaba ta tabbata gare ka farko, kuma azaba ta tabbata a gare ka ƙarshe. Fa qala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce: kana yi min alƙawali ne da akwai azaba da za ta zo gare ni ya Muhammadu, wato haddiduni, kuma kana tsoratar da ni? Wallahi la tastadi'u anta wa rabbuka an taf'ala bi shay'a. Sai Abu Jahal ya rance da Allah, ya ce ya rance da Allah, kai Annabi Muhammadu da ubangijinka ba ku iya yi mini komi. Wannan ya kai siniya kafiri jama'a ko bai kai ba? Ashe manyan kahirai yanzu duk mina hikan Allah ne, amma an yi kahirai manya-manya waɗanda sun kauce gaban manzon Allah, ga hannu ne ga hannun manzon Allah, amma ga wasu na cewa takalmin manzon Allah sun yi kaza. To shi hannun manzon Allah ya da ya hannun wa? Abu Jahali ya shirya da ya shahi hannun annabi. Ashe kaga shirya daga wurin wa take? To Allah bai nuwa ba, don haka ba wanda ya sai shirye da shi. Ga hannu ne ga hannun manzon Allah, ya ce ya Muhammadu. Kaga bai ce ya manzon Allah, bai ce ya annabin Allah, bai yarda da shi ba, bai ba da gaskiya ba. Ya ce da kai da ubangijinka ba ku iya komi da ni. To bayan ya haɗe wannan mummunan magana, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya domin a tabbatar da cewa wannan ya kai babban kahiri kuma ya kai babban halakaki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da manzon Allah ya gaya mai wannan magana, aula laka fa aula. Sannan kuma Allah ya gwada mai iko ne, thumma lam yalbis, bai daɗe ba da ya yi wannan mummunan magana, an kutila, sai gashi an kashe shi bi Badarin, a lokacin da an kai yaƙin Badar, sharra qatala, mafi munin kisa an kai masa. Domin lokacin da an je yaƙin Badar, Allah ya ba musulmi mummunai nasara bisa ga jagorancin manzon rahama Annabi Muhammadu. Allah ya taimaki musulmi suna 313, su kuma kahirai da mushrikai suna 2000 da wani abu, suna da dawaki, suna da raƙumma, suna da makamai isassu. Amma musulmi sahabbai tare da manzon Allah suna da doki biyu, suna da raƙumma ko shida ne, suna da manyan makamai 'yan ƙanana. Amma da an ka gwabza da waɗanga 313 da waɗanga 2000 da wani abu ko dubu da wani abu, zubin farko Allah ya ba musulmi nasara, sun ka zubar da kahiri 70 daga ciki Abu Jahali. Ba a iya gane huska ce saboda kwankwace mai kai da an kai da an ka sauka mai da bala'i, in ji wani mai imani. Allah ya gama da shi ko bai gama da shi ba? Sannan don a ba da tarihi ne bai gogewa, kada wani cikin al'umma annabi ya yi kangara irin ta Abu Jahali. Sai Allah ya kawo bayanin takwara ne Abu Lahab, ya ce tabbat yada
تبت يدا أبي لهب وتب.
Ma agana anhu maluhu.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce yada Abi Lahabi, hannayen Abu Lahabi. Ga ƙa'ida ta balaga ta Larabci ta fassara Alƙur'ani, zukiral khas wa urida bihi al'am, an ambaci ɓangarorin jiki ne an kace hannuwa, amma ana nuhin duk gaba ɗaya jiki ne gaba ɗaya sun halaka.
Ma a gana anhu maluhu, duk abin da ya tara na dukiyoyi da arzuka da Allah ya bashi a matsayin arziki nan duniya, ma a gana anhu, ba zai taba wadatarwa da gare shi daga asashi wuta ba. Sai ya nar, Allah ce sai ya shiga wuta, sai ya ƙone da wuta, sai ya ɗwaɗi cikin wuta. Ashe in akwai masu halayen Abu Lahabi da Abu Jahali, su daina, su tuban ma Allah, su zan musulmi domin gudun shiga cikin wannan bala'i. Allah ya tsare mai tsare musulmi. Ana gwada min lokacin da an ka ɗiban muna ya gabato, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran mu Allah shi yahe muna ya gafarta muna. Abubuwan da muka gane, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da ba mu gane ba, Allah ya ganar da mu. Allah ya ƙara muna imani, Allah ya ƙara muna musulunci, Allah ya ƙara muna ikhlasi, Allah ya ƙara muna taqwa, Allah ya nisanta mu daga kafirci, Allah ya nisanta mu daga shirka, Allah ya nisanta mu daga minahici, Allah ya nisanta mu daga zalunci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kahe in ba da abin magana a karanta sauran bayanai, akwai bayani da mun ka samu cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya amshi rayuwar ɗaya daga cikin dattijan wannan jiha, Alhaji Attahiru Aliyu Haidara, wanda yake ƙane ne ga ɗaya daga cikin dattijawanmu da sun ka taimaka ma sunna da dukiyoyinsu sadda suna rayi, Alhaji Muhammadu Sani Haidara, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na Ƙauren Namo da Local Government zamanin rayuwarsa. To yau shi ma ƙanansa Allah ya amshe shi ya bi shi. Da Alhaji Sani Haidara da wanga ɗan uwa nasa Alhaji na Umma Attahir, duk muna addu'a da sauran marigaya waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk Allah ya gafarta musu. Kuma muna amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya zuwa ga zuriya ta da iyalinsa, musamman sabon head of service Alhaji Sani Haidara MNI Ƙauren Namoda, wanda yake kanin mahaifinsa ne. Muna gabatar da ta'aziyya zuwa gare shi da sauran zuriya su gaba ɗai. Allah ya bada hankuri, in ta zo Allah ya haɗa mu da su gidan aljanna. To ci gaba.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ga wani wannan ya ce mu mutanen garin Mai Tudu, ƙasar Magarya, cikin ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, muna neman addu'a ga malam da sauran bayan Allah akan yan uwanmu da barayi suka shiga a gari mu shekaran jiya, suka sace, suka ɗauki mutum 18, maza da mata. Da haka suna bara addu'a ga malam da sauran musulmi. Sannan kuma akwai wani bawan Allah ya rubuto ce yana barin addu'a ga mahaifinsa da kuma yayarsa wadda Allah ya karɓi ranta, ba ta taɓa haihuwa ba, ta da zuri'a. Yana neman addu'a gare su baki ɗaya, Allah ya kai rahama ga kaburinsu. Bayan wannan kuma akwai wata bai Allah ta rubuto takarda tana neman taimako ga 'yan uwa musulmi, ce ita bazawara ce, tana so ta yi aure amma ba ta da kayan ɗaki, tana neman gudunmuwar wannan abin da na kayan ɗaki da za ta tare gidan mijinta. Ta ba da lambar wayarta da kuma akawun namba ga mai buƙatar taimakawa. Bayan wannan akwai saƙon da muka samu daga wani bawan Allah, ya ce malam, dan Allah muna son ka yi kira da nasiha zuwa ga jami'an 'yan sanda na MTD da su ji tsoron Allah, su daina takura mana mu al'ummar karkara. Idan mun kawo sana'ar mu cikin birni, suna ansar kuɗi gare mu, kuma idan mun ce su yi haƙuri sai su ba za su yi ba, suna cewa ma idan muna da inda za mu kai ƙara mu kai.
To muna dai addu'a ta musamman ga su waɗanda ƙaddara ta faɗa ma aka yi garkuwa da su daga wannan yanki na ƙasar Magarya a Zurmi Local Government. Ni ma can garinmu Jangebe muna da su, suna can halin yanzu. Sannan in ba kuma ce ba, babban limamin masallacin Juma'a na garin Maru, tsohon retired alkalin kotun shari'a musulunci, kuma shine babban limamin masallacin sarki a garin Maru, da shi da iyalinsa har yanzu an ce suna can sama da sati 3. Sannan bayanai na taho mini ana ta ɗaukar mutane wurare daban-daban. To muna ta addu'a duk waɗanda a can Allah ya kubuto da su, Allah ya kare rayukansu, Allah ya kare mutuncinsu, Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Ƙoƙarin da jami'an tsaro da hukumomi suke ta yi dare da rana don a kau da wannan bala'i da wannan musiba, Allah ya ba su galaba, Allah ya ba su nasara, Allah ya taimaki jami'an tsaro, Allah ya taimaki jami'an tsaro, Allah ya taimaki jami'an tsaro, Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda, Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Bayani ya nuna an ce sun wace kasuwar Mada, amma na samu riwaya kuma Allah ya ba jami'an tsaro galaba mai nasara ƙwarai da gaske a kansu. Yadda Allah ya ba su nasara a Mada, Allah ya ba su nasara a Jangebi, Allah ya ba su nasara a Maru, Allah ya ba su nasara a Shinkahi, Allah ya ba su nasara a Magami, Allah ya ba su nasara a Ɗan Sadau, Allah ya ba su nasara a Bukuyum, Allah ya ba su nasara a Kanuma, Allah ya ba su nasara a Wuya, Allah ya ba su nasara a Gwaram, Allah ya ba su nasara a ko'ina cikin haɗin jihar Zamfara da Arewa da Najeriya da Afirka da duniyar musulmi gaba ɗaya. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amri.